Mr. Stanley Nkwocha, mun an ruwaito mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na bayanin cewa lura da matsalar ƙarancin abinci da ake samu a Najeriya ya dace shugabanni su tashi tsaye a kai. Menene gasken wannan labari?
Ba shugabanni kawai ba, ka gane? Shi vice president akwai mitin juma'an da ta wuce ya kira kowa da kowa ne. Ka gane ko? Wannan maganar rashin abinci ba na mutum ɗaya ba ne kawai, ba na gwamnati ba kawai, ya shafi dukkanmu. Ya shafi gwamnati, ya shafi mutane. Ko ba haka ba? Mu gan cewa wannan matsalan abinci da ake samuwa cewa ya zama abun da zai wuce. So sannan kuma gaskiya tun da wannan federal government ta shiga mulki, kuɗin da aka saka cikin harkan abinci ya kai wajen 309 billion naira. Ka gane ko?
Biliyan 309 kenan.
Eh, daga Ministry of Agri da wayansu wurare duk kai a duba yadda za a yi a taimaka ma jama'a. Sannan kuma in kuna jin labari za ku ji cewa wajen 42,000 metric tons of abinci daban-daban an sake su daga food reserve zuwa ma jama'a.
Tan 42,000.
Exactly, ka gane? To duk matakin nan shine aka ɗauka. Shi kuma shi mataimakin shugaban kasa, shi Kashin shi kuma in muka tuna fa. Sannan kuma shi lokacin mataimakin shugaban kasa shi Kashin Shatima, lokacin da ya je America, ya haɗu da mutanen John Deere da kuma Tata Africa, suka yi mishi alkawari cewa nan da shekara 5 za su tura traktoci 10,000 zuwa Nigeria. Kowane shekara za su dinga tura traktoci 2,000 biyu har da shekara 5 ya tashi zuwa 10,000. Dan wayansu mutum da suke ɗauka kenan. Sannan kuma shi kuma Kashin Shatima fa, kara tuna fa, ba da nisa ba ne ya je World Food Dialogue a can Turai, ya je ya samu mutane, ya samu investors, ya sami masu stakeholders. Duk maganar da aka yi a kai ya za a iya taimaka ma Najeriya. Shi yasa da muka gan cewa akwai rubutu-rubutu da aka yi ko da su maganganu cewa ya yi wai su maganganu a kan shugaban kasa cewa ba yadda shi fa ya ɗauki wannan abun da kansa. In aka tuna fa, kwanakin baya ya je Kaduna da foundation ɗinsa, ya raba ma mutane taki, ya raba ma mutane iri different different types of assorted grains. Ya za a yi a duba cewa an samu an je an ba ma mutane, an taimake mutane. Sannan kuma kara manta a wannan wurin ne kuma ya sake ya nema manomi wajen 50, ya ba su 100,000 naira, ya ce zai dinga taimakon su na wata 4 don a taimaka ma mutane a nan Kaduna. Kuma duk yadda aka yi don mutanen arewa ne wanda suka suna nan da land mass, a duba yadda za a musu. Sannan kuma a matsayin shi na chairman din National Economic Council, karan manta fa, shi mataimakin shugaban kasa shi Kashin Shatima ya duba ya akwai abin da ake kira specialized agro processing zones. Da ya shiga ne aka tada wayannan specialized agro processing zones, wurare ne wanda aka kafa a duk Nigeria ɗin nan, yanda za a yi a samu ana noma da kyau da babban sa. Ya tara ma gwamnoni, ya ce su fitar da fili a samu a yi taimako, a samu a yi noma wanda zai taimaka ma mutane sosai. Sannan kuma kar mu manta kuma fa da aka je China ma shekarun da suka wuce, haka ne ma ya je ya takura ma gwamnatin China, ya ce su taimaka musu, a taimaka mamu. Ya za a yi a taimaka mamu, a ce a duba yadda za a yi a taimaka ma manoma nan. Wannan abun ya sa aka rubuta, aka shiga memorandum of understanding wanda aka ja. A nan kuma a take kuma African Development Bank kuma shi mataimakin shugaban kasa shi Kashin Shatima ya duba ya taimaka shi ma har aka samu wajen $500 million. African Development Bank suka yi alkawari cewa za su tura wajen $500 million to $1 billion yadda za a taimaka manoma. Wannan matsalin da aka ciki, yes, da shi shugaban kasa da shi mataimakin sa Kashin Shatima zuciyarsu yana nan. Kowane rana a cikin halin da ake ciki, ba ranar da ba su magana cewa ya za a yi a taimaka ma al'umma. Saboda haka a kurin da za mu yi a hankali hankali Allah zai taimaka.
Insha Allahu za mu kai inda za mu kai cewa duk matsalolin da aka dan samu nan duk zai zama abun ƙarshe. Amma tilas kar wani ma ya ji wani tunani, kar wani ma ya ja baya, kar wani ma ya duba ko ya wani magana cewa ko a yi wani cewa a wannan shi shugaban kasa da mataimakinsa cewa ba su kula da al'umma ba. A kariya ne. Juma'a da ta wuce ne fa, juma'a nan da ta wuce shine aka tashi aka je Kaduna, kuma vice president da kansa ya je maganan resettlement a Tudun Biri a Kaduna. Duk wani abubuwan nan, duk abubuwan in ka duba initiative din, duk akwai agricultural input da za a taimaka. Kuma shi Kashin Shetima ya ce musu a tabbatar fa duk inda aka samu za a saka wuraren nan, a tabbatar akwai ruwa kusa da wuraren nan. Me yasa ya ce akwai ruwa? Don a samu cewa mutane su yi noma, mutane su yi noma. Shi gwamnan Jigawa kwanakin baya ya ce wai mutane sun soma dawowa a hankali hankali hankali, haka za mu tashi. Ayyuka bayan da ake so ba yanzu, amma tilas Allah ya da komai za ta dawo daidai.
Na'am. Abin da nake so mu fahimta shine a taƙaice shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima suna aiki tare domin magance wannan matsala.
Kwarai, ƙwarai. Shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wallahi tallahi ni ban taɓa na gan shi president da ya wannan magana ɗin nan shi ya ɗauka da kansa. Shi ya ɗauka kowane rana ana magana kai. Kullum kullum mitin da mit ana kira cewa ya za a yi. Shi ya sa kuma bai ɓoyewa tun da aka soma mulki a Najeriya fa, a tuna fa babu president da ya taɓa ya sake ma kuɗi yanda shi ya taɓa ya sake. Kuɗin da aka tura ma mutane yanzu ana tura, kuma to gashi na yanzu kuma kotu ta yanka hukunci ta ce wai yanzu har kuɗi zai soma zuwa har local government. Kuma in ba dai yana son mutane ba ne, in ba dai shi yana son Najeriya ba ne, in ba dai don cin gaban Najeriya ba ne, shi zai tashi ya ce wai shi ko attorney general ɗinsa ne fa ya je har kotu, ya je ya janyo wannan hukunci ɗin, ya saka kai. Ba wani ba gwamnati ta taɓa ta je, amma don shi ya ce wai yana so kuɗin da zai zo local government ya kai su har kasa. Kuma manomin mu suna ina ne?
Na'am.
Suna local governments ne. So a hankali hankali ne a hankali za a gan cewa duk abubuwan nan da ake yi Allah zai kai mu, za a gan cin gaban mu.
To a ƙarshe me za ka ce wa 'yan Najeriya?
Idan Najeriya za su yi haƙuri. Shi shugaban Bola Ahmed Tinubu da shi Vice President Kashin Shetima, wallahi tallahi ba wannan aiki da su ba ne. Ni na gan yadda suke ƙoƙari, na ga abubuwan da suke yi, na gan yadda suke aiki. Kowane rana suna nan yadda za a iya fitar da wannan wahalan. Kuma insha Allahu za mu fita da shi. Ni na ga ƙoƙarin da suke yi, kuma insha Allahu nan ba da dadewa ba za a ga yadda za a yi. Za mu Najeriya za su faɗa, za su ce wai kai ashe da gaskiya fa mutanen da sun shiri kafin shiga gwamnati.
Mr. Stanley Nkwocha, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Na gode sosai.